Ko menene dalilin da ya sa aka samu semen ɗinku a jikin specimen ɗin da aka samu a jikin yarinyar nan, amma babu na Hisham?
Saboda shi ya yi amfani da roba, mu kuma bai amfani da ita ba.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah.
A nutsu.
Ko menene dalilin da ya sa ku ba ku yi amfani da robar ba?
Eh, saboda guda ɗaya ce da shi, saboda mun roƙe shi mun ce ba mu, ya ce guda ɗaya ta rage masa. Kuma shi ya fara yi kafin.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake tabbatarwa da kotu cewa Hisham an kama shi da laifin da ake tuhumar shi da shi akan yarinyar nan.
Ita mummunar alaƙa sai na ga kowa gudu yake. Mi alaƙar mu da zuciya ɗaya, kara adawar wasu taraba.
Kotu ta tabbatar da hujjojin duka kowane ɓangarorin, ta fahimci kuma bayanansu, kuma ta yi nazari akan hujjojin tare da shaidu, kuma ta tsayar da matsaya akan kes ɗin. A inda kotu tabbatar tare da taimakon likitocin, tabbas an yi wa wannan yarinya Nadiya fyaɗe, kuma wannan jiha ba ta yadda da cin mutuncin mata ba. Kotu ta samu Mansur da Tahir da Hisham cikin aikata wannan laifi. Kuma wannan kotu mai girma ba ta saurarawa a kan abin da ya shafi wannan mummunan laifi na fyaɗe. Don haka wannan kotu mai girma ta yankewa waɗannan samari guda uku hukuncin shekaru 20-20 a gidan yari ba tare da zaɓin tara ba.
Haba barista Usman, ya za a yi a matsayinka na sirikinmu, amma ka bari a yanke wa ɗan gidan nan tsatsauran hukunci irin wannan, ka kasa cewa komai? Me amfaninka kenan?
Na iya ƙoƙari na fa, an ta Hawa. Idan kika tsaya kika kalli kes ɗin, akwai rikitarwa, saboda Hisham da kansa ya je kama ɗaki a hotel ɗin nan. Sannan kuma da a ce an samu ƙofa tsakanin maganganun abokansa da kuma yarinyar nan, da tabbas na same shi a beli.
Haba barista, kai fa ƙwararren barista ne. Duk ƙasan nan sun shaida, da wuya a yi shari'a ka faɗi a shari'a. Amma ka yi watsi da abin akan kes ɗin yayar matarka.
Ke, Hauwa, kan sake jin irin wannan magana. Barista bai da laifi. Barista ya iya ƙoƙarinsa. Hisham shine mai laifi. Da bai je hotel ya kama ɗaki ba, wannan abun ba zai faru ba. In ka bibiya hotel, ɗakin hotel ɗin ma bai kai ɗakin shi daraja ba. Wani gata ne ba mu nuna yaron nan ba?
Haka ne yaya, amma mu mun tabbatar da cewa Hisham bai aikata haka ba.
Wannan ni da ke ne muka san wannan. Ya za a yi mu gamsar da duniya cewa yaron nan bai aikata wannan laifin ba? Ta yaya? Gaya mun.
Haka ne yaya, amma ka yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi. Na yadda cewa Hisham bai yi daidai ba. Amma kada mu bar shi a yanke mishi hukunci a gidan kaso. Rayuwar shi ta zo ƙarshe kenan.
Mi alaƙar mu da zuciya ɗaya, kara adawar wasu ta raba mu. Raguwar zuciya mai soyayya, ƙaramin abu zai sa ta ta damu.
Yes.
Good morning. Yeah, good morning. Me sunanka?
Hisham Sale Alfindiki.
Okay, kai fa?
Tahir Aliyu.
Kai, me sunanka?
Mansur Khalid.
Cire musu handcuff.
Honorable, ina fa lafiya? Ina son ganin ki da gaggawa.
Kai, me haka? Kai!
Ko kuma da haka kuka zo?
A ranka daɗe, ka bari kawai. Ɗaki ɗaya kawai za mu haɗa su, in sun kashe kansu ma za su.
Wannan abun kunyar da me ya kama? Wani irin gata ne da ba mu nuna muku ba? Duk wani gata da uba da yake nuna 'ya'yansa, ba wanda ba mu nuna muku ba. Da abin da za ku biya mu kenan?
Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Kar wannan abin ya bata maka rai.
Dadi, don Allah ka yi haƙuri. Wannan abin tsautsayi ne kuma ba mai iya kawar da shi.
Za mu iya bakin ƙoƙarinmu.
Ba fitowarsa ba ne abin damuwar. Yadda duniya za ta dinga kallo na da abun kunya cewa ɗana ne ya aikata wannan abun, ɗana na ciki na shi ne ya aikata wannan abun. Wannan abun kunyan da me ya kama?
Abba, na fahimce ka. In Allah ya so ya yarda, mu kuma za mu bi legal way domin mu ga mun fito da shi.
Alhaji, wai ba kana da mutane a sama ba ne? Me yasa ba za ka yi magana a kuɓutar da yaron nan ba?
Hajiya, zan iya amfani da duk abin da na mallaka in ga cewar na kashe wannan maganar idan yaron yana da gaskiya, amma ba ɗana ba.
Ko me dalili?
Dalili shine duniya za ta dinga kallon mu cewa me amfani da kuɗi mun fito da ɗanmu, yadda duniyan nan ta lalace ta harkar fyaɗe.
Malam Haruna wanda aka yi wa 'yarsa fyaɗe, amma cikin ikon Allah kotu ta yanke wanda suka aikata laifin hukunci daidai da abin da suka aikata. Bari dai ku ji daga bakin mahaifin yarinyar, wato Malam Haruna. Me za ka ce game da hukuncin da aka yi wa matasan da suka yi wa 'yarka fyaɗe?
Gaskiya na gode Allah, na kuma yi matuƙar farin ciki da ya kasance an hukunta wa'anda suka aikata wannan laifi, duk da yake a cikinsu akwai 'ya'yan masu faɗa. Wannan ya nuna cewar har yanzu akwai masu gaskiya a ƙasarmu.
Da wannan muke kyautata zaton cewa idan har aka yi wa yarinyar nan adalci a wannan shari'ar, to lallai talaka zai fara samun kwanciyar hankali cewa zai iya nasara akan harkokin da suka shafi 'yancin kanshi a ƙasar nan. A yau ne shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Alhaji Ismaila na Abba Afa Kallahu, ya jagoranci wani taron bita akan muhimmancin tace waƙoƙi, fina-finai da duk wani abu da ya shafi ɗab'i, saboda tabbatar da cewa ba su saɓa addini
Dan Allah antina, idan ba za ki damu ba, ina so in kashe wannan rediyon saboda raina ɓaci yake yi.
Kashe, ni ma raina ɓaci yake.
da al'adunmu na ƙasar
Nan da ba da jima ba murna za ta koma ciki. Kuma za ka gane cewa lalle da gaske akwai 'ya'yan masu kuɗi a cikin wannan kes ɗin.
Ta samu bacci, za ta daɗe kafin ta tashi.
Yawwa, alhamdulillahi, Allah na gode maka. Ai gara da ta samu baccin, kwana muka yi har garin Allah ya waye ba mu yi bacci ba.
Ya kamata fa ke ma ki ringa samun bacci saboda kar a zo a yi uwa kwance ya kwance.
Gaskiya ne, haka ne yan nan, na gode, Allah ya saka miki da alheri, kin ji.
To, Allah ya bata lafiya.
Mun gode nas. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode, ah, wannan ya albarka ce. Kai.
Momi, ya kamata ki cire damuwa daga ranki. Hakan zai iya zama barazana ga lafiyarki. Kawai ki ci gaba da mai addu'a, in Allah yadda yayi zai fito.
Dole in shiga fargaba, Ummi. Duk da cewa an ɗaukaka ƙara. Amma ba mu san me zai faru ba. Ba mu da tabbas in cewa hukuncin da kotun farko ta yanke, wannan kotun ta baya za ta rusa.
Insha Allahu za ta rusa, Umma. Ki kwantar da hankalinki. Hujjojin da wancan kotun ta dogara da su, ta riga ta yi wannan hukuncin. Ina da yaƙinin mijina zai yi iya bakin ƙoƙarin shi don fitar da shi insha Allah. Ki kwantar da hankalinki, Umma.
Allah ya sa.
Amin.
Namir, kai sai ka koma ofis ko? Barista.
Na'am Alhaji.
Sai ka ɗauki matarka ku koma gida.
To Alhaji.
Ka yi haƙuri, tun faruwan wannan kesin mun hana ku sukuni.
Waye zai sukuni dama? Jika na bai fito ba. Ai ba wanda zai samu sukuni sai kun dawo min da jika na tukun.
Yanzu ke tafe?
Eh, yanzu nake tafi. Wai me ake ciki ne akan maganar jika na?
Yanzu duk abin da muke tattaunawa kenan.
Babu wani zancen tattaunawa. Zancen tattaunawa ku duk ba zai yi amfani ba in ba fito da shi kuka yi ba. Babu wani zancen tattaunawa da zai mun amfani. Haba Sale. Haba. Duk iya matsayinka da mukaminka a ƙasar nan da mutanen duk da ka sani a cikin ƙasar nan, amma ka kasa magana ɗaya da za ka sa a fito da wannan yaron?
Shikenan sai ka bashi?
Kwantar da hankalinki. Shi kes ɗin yana da wani sarƙaƙiya ne. Abu ne da ya shafi fyaɗe. Kuma kin san yadda muke a ƙasar nan. Idon mutane gaba ɗaya yana kan wannan kes ɗin.
Kuma sai ka yadda ya aikata haka. Jika na ba zai aikata fyaɗe ba. Duk halin da ake ciki a gaggauta fito min da shi.
Shikenan, na ji.
Yau sannu.
Ai ina jiyo muryanki na ce to wannan masifaffiya ce ta zo ta.
Au, ni ce ma masifaffiya? Ai kya ce min masifaffiya mana. Kin haɗa baki da tsohon lauyan mijinki. Kin kun kulle min nawa mijin.
To abin kuma sharri yake so ya koma?
Ai ba sharri ba ne. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne a gaggauta.
Alaƙa, alaƙa.
Yayin da ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adar mu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban auna maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho, gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is self-expression in your own space, in your own way. And when you've got your whole life ahead of you, your style simply becomes your attitude. And at the right time, you step out to bring more of you right into your space. Hello, Ikoyi. Welcome to the world of Vento Furniture. Now at 25 Glover Road, Ikoyi. Make a new statement with an exquisite collection of home and office furniture that speaks to your lifestyle, from your bedroom to your living room to your office space to the other room and more spaces. Vento Furniture Showroom, now in Ikoyi at 25 Glover Road, Ikoyi. Vento Furniture. Think home, think Vento Furniture.
Alaƙa, alaƙa.
Kai, gaskiya wannan abu yayi matuƙar bani mamaki. Me amfanin kuɗin gidansu Isham matuƙar ba za su iya cire shi daga wannan kes ɗin da ya shiga ba?
Bari kawai zi, na ma rasa abin da yake min daɗi wallahi.
Insha Allah ku kwantar da hankalinku. Magana in Allah soya da ta kusan zuwa ƙarshe. Kuma magana ba ta kuɗi ba ce, kin gane ko?
Allah ya sa. Amma na rasa gane kan abun.
Kar ki damu, in Allah soya da nan da ba da daɗewa ba komai zai dawo yadda ya kamata daidai. Bijai Rasulullah.
Da ma kun daina ɓata lokacinku. Abin da zai kasance ya riga ya kasance, dama haushinsa nake ji na tsane shi.
Aba Manir, me maganar aban haushi? Ni ya za a kalli mutum ka ce kana jan haushinsa?
Ai ba shi kaɗai ba, har duk wasu wanda suke tare yake tare da su, wallahi na tsane su saboda girman kai.
Saboda dai ka nemi kai abota da shi ya ce ba zai yi ba saboda ajin ku ba iri na shi ba ne ko?
Ajin banza, ajin wofi, ni za a gaya wa aji? Dan adam ne ni, shi ma dan adam ne, iskar da nake shaka ita yake shaka, to wani aji za a wani gaya mu?
A'a. Iskar da yake shaka ba irin taka bace, dan ko shi AC yake shaka. Kai kuwa jinka ce taka kake shaka, ɗakin da ko silib babu.
Kakkare na ma hankali, kakkare na ma hankali, ka gane?
Ka dai raina wa kanka hankali.
Ya isa haka, ka
Kai ma ya isa.
Dan Allah Fahad ka ƙyale shi, kar abin ya zama muku rigima.
Kai kwantar da hankalin ki zi. Mu fa jin daɗi muka zo yi nan. Mu fa 'ya'yan masu kuɗi ne Amira. Kwantar da hankalinki tunda kika riƙe mu fa. Ku fanta ma yadda kuke so. A ci gaba da cin abinci.
Wato Namir, ba wai appeal ɗin bane kawai abin dubawa. Duba da yadda kotun da ta gabata ta yanke hukunci mara daɗi. Ina tsoron kada wannan kotun ma ta yanke makamancin irinsa. Akwai buƙatar mu yi gagarumin shiri kafin mu shiga Court of Appeal ɗin nan.
To me kake ganin za a yi yanzu kenan, Khalid?
Me zai hana a sai alƙali?
Siyan alƙali?
Ƙwarai ko yallaɓai. Dan na ji an ce lauyan da yake kare Hisham ƙwararren lauya ne kuma jajirtacce ne akan aikinsa. Amma kuma ya kasa kare shi. Shi yasa na ce a sai alƙali. Da kuma duk wanda kuɗi zai siya a shari'a shine mafi a'ala.
Kin ga Rahama, ba fa almara muke a nan gurin ba. Magana muke ta gaskiya.
Wata maganar kamar almara take, amma sai ta magance matsalarka. Za ka gane ba almara ba ce.
A gaskiya Hajiya Hauwa, babu wani abu da zan iya yi akan wannan magana.
Ko menene dalili?
Shari'a fyaɗe babbar shari'a ce.
Akwai abubuwa masu girma wanda mutum yake saka ƙoƙarin shi ya ga ya kawar da shi.
Kamar me kenan ba?
Kamar kawar da Honorable Aminu Unguwar Gini kan ki hau kujerarsa. Kina mamaki ne?
Dole na yi mamaki, saboda maganar da muke ba ta da alaƙa da maganar da ke faɗi a yanzu.
Bai kamata ki mamaki ba, sabida misali na kawo miki. Akwai abubuwa masu girma wanda mutum yake saka ƙoƙarin shi da ƙarfin shi da dukiyan shi domin ya ga ya kawar da su.
Haka ne, amma kin san cewa fyaɗe abu ne wanda ya addabi al'umma a ƙasar nan tamu a yanzu. Kuma kada ki mance, ni mace ce kuma 'yar siyasa. Ya zama dole na tsaya na bi abu guda uku. Na farko shine ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Abu na biyu, talakawa suna faɗin cewa ba a yi musu adalci akan irin waɗannan abubuwan in sun faru. Ya zama dole in tsaya tsayin daka na ga cewa yarinyar nan an mata adalci. Abu na uku kuwa, a bari gaskiya ta yi halinta mana.
Ke 'yan renin hankali, ke gaskiya ce ta kaki kan kujerar nan? Na ga mu muka tsaye da ke takara da kuɗinmu kika kada Honorable Aminu.
Kin yi gaskiya, amma na ɗauka cewa kun yi ne tsakaninku da Allah da Annabi saboda gaskiya ta tabbata a cikin al'umma. Ashe kun yi ne don son zuciyarku. To, ni Hajiya Aisha, ni ne rantsuwa da Alkur'ani cewa zan tabbatar da gaskiya a cikin al'umma, ba Hajiya Hauwa Alfindiki ba. Don haka gaskiya ita zan yi, ba son zuciyarki.
Wannan ba shawara ba ce, saboda yunƙurin siyan alƙali zai tabbatar da cewa wannan yaron ya aikata laifin da ake zarginsa da shi kenan.
Na ɗauka damuwar ita ce a sake Hisham, ko ma me mutane za su faɗa su suka ga za su iya.
Rahama, mahaifinmu ya gina rayuwarsa ne akan gaskiya da riƙon amana. Sannan kuma abu na biyu, bai yadda ya cuci wani ba, ko kuma shi sa al'umma kullum suke kallonsa a matsayin mutum mai gaskiya. Ina da tabbacin cewa kuma ba zai taɓa goyon bayan akan wannan abin da kika kawo mana ba.
Ta ya zai gane an yi hakan?
Ko a bayan idonsa bai dace a yi abin da zai zo masa da mutunci ba. Kin ga idan muka yi haka tamkar mun ci amanarsa ne.
Ni ma ban yarda cin amana ba, ko da ta wance, ballantana kuma a ce ta mahaifina.
Ni gani nake matsalar nan tunda kuɗi za ta iya mana maganin ta, bai kamata mu tsaya tana ci mana tuwo a ƙwarya ba.
Idan ƙaddarar mu ta zuwa haka Allah ya yanke mana, babu yadda za mu yi, haka za mu bi ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga ruwa.
Ba na sha, na gode.
Ƙyale ta Hafsat. Kar ta sha, sai me? Tunda kika ce ba za ki ba, ni kuma ba zan tursasa miki ba. Amma kar ki manta akwai ranar ƙin dillanci domin saura shekara 2 a buga gangar siyasa.
Idan an buga gangar siyasa sai me?
Ki ji tsoron zakanyar da za ta canza wa damisa hanyarta ta neman kalaci. Kin ga kuwa idan har zakanya za ta canza wa damisa hanyarta, to kura ba a bakin komai take ba.
Da kura, da damisa, da zaki, dukkansu a ƙarshen ikon Allah suke. Kin ga ko ashe babu wanda ya isa ya tare wani hanyar samu sai abin da Allah ya yi.
Tsaunin idonki yana burge ni Honorable Aisha. Ye, sukula an yi kallabi. Amma kar ki manta cewa Allah yana saka ƙaddaran wasu a hannun wanda ya ga dama, sannan ya ba su ikon juya shi yadda suka ga dama.
Ban taɓa yadda da hakan ba, kuma ban taɓa jin hakan ba a cikin raina. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani mai girma. Babu wani wanda ya isa yi wani abin da Allah bai kaddara mishi ba. Shi ne mahaliccin kuma shi ne abin dogaro ga kowanne irin mutum.
Haka zalika, Allah ne ya san dalilin da ya sa ƙaddarar ki ta biyo ta hannun Hajiya, don haka bai kamata a ce kin mata butulci ba.
Ƙyale ta Hafsat, za ta iya faɗin komai saboda tana kan kujera a yanzu.
My God. Gaskiya ita zan bi, ba na bayan rashin gaskiya. Butulci ko? Za ki ga butulci.
Hajiya, ki haƙuri ki ƙyale ta. Ba sai mun biyo ta hannunta ba, muna da hanyoyi da yawa da za mu iya bi.
Amma my sweetheart, ban taɓa kallo ka yi ma kes irin wannan shirin ba, sannan kuma a ce ba a yi nasara ba. Wannan yana nufin kenan Hisham ba zai fita ba ko da a kotun gaba?
Ba haka ba ne. Kin san kes irin wannan akwai ɗan wahalar sha'ani, musamman ma baka da wasu sahihan hujjoji da aka bayar da za a gamsu da su. Kuma sannan kika duba kes ɗin nan, kes ne tsakanin mutum da kuma gwamnati. Kin ga criminal case ne kenan, ba kes ba ne na mutum da mutum. Amma wannan rashin nasarar da aka yi a wannan kotun ba wai tana nuna cewa ba za a yi nasara a kotun gaba ne. Ki kwantar da hankalinki. I will do my best.
Allah ya sa.
Amin.
Hajiya, bincike na ya tabbatar min da cewa alkalin nan yana da tsatsauran ra'ayi. Anya za mu iya siyan sa? Kin ga kuma musamman kes ɗin fyaɗe?
Kar ki saurin yanke hukunci, Hafsat.
Akwai kes ɗin da ya yi kwanakin baya akan wani matashin yaro yana rinjayen yarinya ƙarama zuwa ɗakinsa ba tare da ya yi lalata da ita ba. Haka aka yanke mai hukuncin shekara 7 a gidan yari. Duk da iyayensa suna da kuɗi da ɗaurin gindi, bai sa alkalin nan ya amshi cin hanci ba.
To yanzu ya kike ganin za mu yi kenan, Hafsa?
Ba za mu siya alkali ba, amma muna da wanda za mu siya.
Wa za mu siya kenan?
Ke Hafsa, je ki kawo min juice da cup. Na ji kuna magana wai a yi kutun kutun a sai alkali da me da sauransu. Abin da nake son faɗa miki shine magana ta tsakani da Allah mafita ɗaya ce, a bar gaskiya ta yi halinta.
Kana nufin Hisham ya aikata hakan kenan?
Ni ba haka nake nufi ba.
To me kake nufi?
A garin gyaran gida kar a rasa ido.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikum salam. Hajiya kin fito?
Tunanin me kake yi haka? Sallama ta biyu fa ta uku.
Baka amsa ba.
Wallahi ina tunanin abin duniya ne, Hajiya.
Alhaji, ba tunanin abin duniya kake yi ba, tunanin ɗanka kake yi. Domin na lura tun da abin nan ya faru baka cikin walwala.
Hajiya, ta yaya hankali na zai kwanta? A ce ɗana da na haifa yau shine a tsare a gidan yari akan zargin fyaɗe.
Gaskiya ne Alhaji. To amma bai kamata ka zauna kana yin tunanin da zai iya haifar da matsala ga lafiyarka ba, musamman kai da baka da lafiya kake da hawan jini. Ya kamata ka yi abin da ya dace Alhaji, domin a samu a kuɓutar da yaran nan.
Hajiya, ke ma sanin kanki ne kin san ina son ɗana. Ina cikin alhini halin da ɗana yake ciki. Sai dai ba zan iya zama lusarin uba ko lusarin irin iyayen nan masu goyon bayan ƙarya akan 'ya'yansu ba. Tun da ya ce bai aikata ba, ina son gaskiyarsa ta fitar da shi. Ita ma yarinyar nan da aka aikata mata wannan fyaɗe, iyaye suka haife ta. Ba zan iya jure zagi da tsinuwa da Allah wadarai akan wannan abu.
Insha Allahu Alhaji, gaskiyarsa za ta kuɓutar da shi. Amma ka rage yawan tunanin nan da kake yi, ko don saboda lafiyarka. Jiya jiyan nan likita yi maka magana akan haka. Dan Allah ka yi haƙuri.
Hajiya, dan yaran nan nake neman abin duniya. In dan ni da ke ne kawai garin kwaki ya ishe mu mu sha mu kwana.
Hajiya, ban fahimce ki ba fa.
Baba ke.
Ye? Hajiya?
Na'am baba.
Hajiya?
Na'am baba.
To, Hajiya, wannan kuɗin na menene haka?
Baba, wannan ai so mun taɓa kenan.
Ye?
Idan har aka min abin da nake so.
A'a. To me kike so, Hajiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, lafiya kuwa?
To.
Malam,
Maman Nadiya.
me yake faruwa?
Lafiya dai ba lau ba. Magabatan ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa Nadiya fyaɗe ne. Ta zo da wata buƙata.
Wace irin buƙata kuma? Malam,
To ga ta nan dai.
wace irin buƙata?
Abin da nake so shine ku umarci 'yarku da ta canza wannan magana da ta yi a kotun farko, saboda za mu ɗaukaka ƙara.
Ban gane abin da kike nufi ba. Shin ƙarya ne ba a yi mata fyaɗen ba ne?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin idan aka je kotu ku umarci 'yarku da ta ce babu wannan Hisham Wanda suka aikata wannan fyaɗen.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara